A labaran duniyar, sojojin Isra'ila sun rusa akalla kadarori uku na Falasɗinawa a gabashin birnin Kudus da suka mamaye, a daidai lokacin da ministan 'yan sandan ƙasar mai tsatsauran ra'ayi ya sha alwashin ƙara ƙaimi wajen ci gaba da yin rushe-rushen. Jami'an Falasɗinawa dai sun yi kira ga ƙasashen duniya su shiga tsakani tun da wuri. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun tashin tashina bayan mako guda da kashe akalla Falasɗinawa 15 da 'yan Isra'ila bakwai. Ga fassarar rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Tom Bateman.
Yayin da yake tsaye a gaban ɓuraguzan wurin cin abincinsa da aka rushe, Awad Abu Sabi ya bayyana ganin yadda motocin rusau ɗin Isra'ila suka iso. Kantin nasa ɗaya daga cikin gine-ginen Falasɗinawa ukun da aka rushe ne da suka haɗa da wani gida da aka rushe da safiyar Laraba a gabashin birnin Kudus da aka mamaye. Waɗannan rushe-rushe ba sabon abu ba ne, amma yawan aikata hakan ya ƙaru a cikin makon jiya, wanda ya zo daidai da ƙara ta'azzarar tashe-tashen hankula a yankin. Isra'ila ta ce waɗannan gine-gine ba su da takardun izinin gini a hukumance, amma waɗannan kusan yana da matuƙar wahala ga Falasɗinawan saboda irin waɗannan ayyukan rusau ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗauka a matsayin ɓangaren muhallin da aka yi musu matsin lamba a kai. Ministan 'yan sanda na Isra'ila, Itamar Ben-Gvir, ya wallafa hotunan rusau ɗin wannan makon a shafinsa na Twitter, yana mai danganta shi da yaƙi da ayyukan ta'addanci, duk da cewa masu wurin ba su da wata alaƙa da kai hare-haren.
A gaida Bilkisu Babangida da fassarar rahoton Tom Bateman. To idan muka je Najeriya, fadar shugaban ƙasar ta ce ba ta da labarin wani daga cikin mukarraban shugaban ƙasar da ke yi wa ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar APC zagon ƙasa. Fadar shugaban ƙasar dai ta mayar da martani ne ga gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i, wanda ya zargin cewa akwai wasu a fadar shugaban ƙasar waɗanda ke kitsa makirci da nufin kada ɗan takarar nasu wato ya samu nasara. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya yi wannan zargin ne a shirin wani gidan talabijin, inda ya bayyana cewa akwai wasu a fadar shugaban ƙasar waɗanda ba sa nufin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Tinubu da alheri, saboda ba shi suka so ya kasance ɗan takarar ba. Duk da cewa gwamna El Rufai bai kama sunan kowa ba, ya ƙara da cewa mukarraban shugaban ƙasa da ke fadar ba su daddara ba, suna bita da kulli da ƙoƙarin su ga sun wargaza tafiyar Tinubu.
I believe that there are elements in the villa that want us to lose the elections because they didn't get their way. They had their candidate.
Na yi imani akwai wasu a fadar shugaban ƙasa da suke so mu faɗi a zaɓe saboda ba su samu yadda suke so ba. Suna da nasu ɗan takarar, amma bai yi nasara a zaɓen fidda gwani ba. Ina ganin cewa har yanzu suna so ne su ga mun faɗi zaɓe. Kuma suna raɓewa ne da burin shugaban ƙasa na ganin ya yi duk wani abu da yake jin daidai ne.
Desire to do what he thinks is right.
Malam Nasiru El Rufai ya bayyana cewa makiya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC su ne ke bijiro da wasu manufofin gwamnati masu cin karo da ra'ayin mafi yawan 'yan Najeriya a daidai wannan lokaci da ake tunkara babban zaɓe, ciki har da maganar canjin kuɗi da ƙarancin man fetur. Sai dai gwamnatin shugaba Buhari, a wani martani da ministan yaɗa labaran ƙasar Alhaji Lai Muhammad ya mayar, ta ce bata san maganar da Malam El Rufa'in yake yi ba. Alhaji Lai Muhammad ya ce ko da a kalami da kuma aikace-aikacen da shugaba Buhari ke yi, ana iya fahimtar kyakkyawar aniya da burinsa na ganin an yi zaɓe na gaskiya da adalci. Kuma a iya sanin su a matakin majalisar zartarwa babu wanda ya shaida musu cewa ana yunkurin yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Tinubu zagon ƙasa.
No matter who, this administration is focused.
Ko ana ha maza ha mata, wannan gwamnatin ta dukufa wajen ganin an yi zaɓe na adalci da gaskiya. Kuma ina jin mutumin da ya fi kowa muhimmanci a gwamnati shine shugaban ƙasa, wanda a ganina ya nuna a zahiri yana so a yi zaɓe na gaskiya. Kuma adalci a zaɓe shine rashin karkata ga kowa. Kuma duk inda ya je abin da yake faɗa kenan. Idan akwai wani da yake ƙoƙarin yi wa wani ɗan takara zagon ƙasa, to mu dai ba mu sani ba a hukumance.
Any candidate, we don't know officially.
A Najeriya dai za a iya cewa jam'iyyar APC ta faɗa rudani a 'yan kwanakin nan. Ko da a makon jiya ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC wato Bola Tinubu kansa ya yi zargin cewa gwamnatinsu ta APC mai mulki tana yi masa kisan mummuke, kasancewar tana aiwatar da wasu manufofinta da ke jawo jam'iyyar bakin jini a wannan lokaci da suke neman goyon bayan jama'a ruwa a jallo.
A zahiri dai batun sauya takardun kuɗi da ƙarancin man fetur sun tunzura 'yan Najeriya da dama sakamakon kunci da suka jefa su ciki. Wasu ma na danganta magana jifar da aka yi wa shugaban ƙasar a jihohin Katsina da Kano kwanan nan da wannan lamari. Ko da yake jam'iyya mai mulki na zargin abokan hamayyarta da kitsawa, yayin da fadar shugaban ƙasa kuma ta nuna ba a ma jefi shugaban ƙasar ba. Wata sanarwa da fadar tasa ta fitar ta nuna cewa lokacin da aka yi jifar ma a Kano, shugaba Buhari na can wajen wata liyafa da aka shirya masa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.
To yanzu bari mu je jihar Jigawa da ke Najeriya, inda ɗazu ne aka yi jana'izar Sarkin Dutse Alhaji Nuhu Muhammad Sanusi, wanda ya rasu jiya Talata bayan ya yi fama da gajeruwar rashin lafiya a wani asibiti da ke Abuja. Dubun dubatar mutane ne suka halarci jana'izar, ciki har da manyan sarakuna, inda aka yi masa sallah a babban masallacin Idi na birnin Dutse. Ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana daga Jigawan.
'Ya'ya da 'yan uwa da al'ummar masarautar Dutse suna ci gaba da zaman makokin marigayi Alhaji Dr. Nuhu Muhammad Sanusi. Da mu al'umma ne suka halarci jana'izar, ciki har da mai alfarma Sarkin Musulmi da Sarkin Kano da sarakunan Ningi da Shehun Borno da Sarkin Gombe, har ma da Alhaji Atiku Abubakar. Gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana kaduwa game da rasuwar, inda ya bayyana shi a matsayin mutum mai son jama'arsa da kuma ƙaunar haɗa kan juna.
Allah, Allah ka gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna makoma. Ubanmu ne, babanmu ne, wanda kullum cikin bamu shawara yake dan a yi daidai. Mutum mai son jama'a, mai so a yi daidai, kuma mai ƙaunar talakawansa. Allah ya sa ya huta, Allah sa aljanna makoma, Allah sa bayansa ta yi kyau.
'Ya'yan marigayin da sauran hakimai na daga cikin waɗanda suke ci gaba da nuna alhini da addu'ar Allah ya ji kan marigayin.
Sunana Hamim Nuhu Muhammad Sanusi Ɗanyen Dutse, kuma ina miƙa wa gaba ɗaya al'ummar masarautar Dutse da Jigawa da Najeriya gaba ɗaya, ina yi musu ta'aziyar mai martaba Sarkin Dutse. Allah ya ji kansa, Allah mai rahama. Don wannan mutuwa da aka yi ba mu kaɗai aka yi ba, gaba ɗaya al'umma aka yi wa, saboda yadda na ga mutane na kuka wadda ba su da alaƙa da mai martaba suna kuka, yadda na ga mutane sun fito dubbannansu domin kawai su zo wajen sallar jana'izarsa da zuwa makabarta, wato wannan abin sai sa ni farin ciki, na san cewa lallai mai martaba ya zauna lafiya da mutane.
Ilimi da sufuri da sauran ayyuka. Ana tsammanin shine yajin aiki mafi girma da aka yi a Birtaniyar a cikin shekaru 10.
The strikes are mainly over pay, but also over trade union claims.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatan na yajin aikin ne akan ƙarin albashi da kuma ikirarin da ƙungiyoyin ƙwadago suka yi akan cewa ma'aikatu masu muhimmanci ba sa samun isassun kuɗi daga wurin gwamnati, kuma akwai matsalar ƙarancin ma'aikata. Sai dai gwamnatin Birtaniyar ta ce biyan albashi mai tsoka abu ne da ba za ta iya ba, kuma zai ƙara dagula hauhawar farashin kayayyaki. Sojojin Isra'ila sun rusa kadarorin Falisɗinawa akalla uku a gabashin birnin Kudus da suka mamaye. Matakin ya biyo bayan alkawarin da ministan 'yan sandan ƙasar mai ra'ayin riƙau Itamar Ben Gvir ya yi na ƙara ɗaukar matakan rusa gine-ginen da aka yi ba tare da izini ba.
These demolitions are not unusual, but their rate appears to have increased in the last week.
Wakilin BBC ya ce duk da cewa rusa gidajen Falisɗinawa ba wani sabon abu ba ne, amma yawan gidajen da aka rusa ya ƙaru tun daga makon da ya gabata. Jami'an Falasɗinu sun yi kira ga ƙasashen duniya da su gaggauta shiga tsakani domin dakatar da aikin. An fara taron addu'o'i a wato na jana'izar Tyre Nichols, wanda ya mutu sanadin dukan da jami'an 'yan sanda suka yi masa a birnin Memphis na Amurka. Ana sa ran mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris da 'yan uwan George Floyd da Breonna Taylor, waɗanda su ma sun rasa rayukansu a hannun 'yan sanda, za su kasance cikin masu zaman makoki. Mr. Nichols ya mutu ne bayan kwanaki 3 da 'yan sanda suka tsayar da shi akan zargin saɓawa dokokin tuƙi. Al'amarin ya janyo fushin jama'ar ƙasar da dama.
There has to be a total restructure, total
Wannan matar cewa take ya kamata a yi wa tsarin aikin 'yan sanda garan bawul. Wani hoton bidiyo mai tayar da hankali ya nuna yadda aka riƙa kai masa naushi tare da dukansa da sanda. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC.
Wata kotu a Kamaru ta yanke wa tsohon ministan tsaron ƙasar hukuncin ɗaurin shekara 30 a gidan kaso bayan ta same shi da laifin almundahana da na kusan dala miliyan 40. Ana tuhumar Edgar Alain Mbe Ngo'o da laifin ƙara kuɗin kwangiloli domin sayan kayan aikin sojoji daga Brazil. An kuma samu matarsa Bernadette da laifin yin sama da faɗi da kuɗin gwamnati, kuma kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 10. Kotun ta ba da umarnin ƙwace kadarorin ma'auratan, ciki har da motocin alfarma da gidaje da kuma fila.